Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ya na ga na shigo ina sallama kuma kai da ofis ɗinka amma ka firgita, alama kana tunanin wani abu ne ko?
Wato ba na jin daɗi ne, ina ɗan fama da ciwo.
Allah ya sauke, Allah ya baka lafiya. Duk da haka ai ba zai hana mu ɗan yi wa'yansu 'yan maganganu da kai ba. Daman ganin yadda jini na haɗu da kai, sai na ga ya kamata a ce na zo na same ka mun ɗan tattauna wayansu maganganu game da mutuwar yarinyar nan. Kaga yadda jini na haɗu da kai, in taƙaita maka zance, sha'awa ma nake a ce ka auri ƙanwata. To kaga in ka auri ƙanwata ka zama siriki na, kaga ba yadda za a yi ko da a ce na fuskanci da hannunka a cikin wani mutuwar yarinyar nan da zama na tona ma asiri ko na cutar da kai. Dan ka kawai ka fito fili ka gaya min me ka sani, ni kuma zan taimake ka a kan wannan abin in rarrafa komai.
Yallaɓai, ni na rasa gane inda ka dosa. Ka ce aure ƙawa kuma ka zo kana.
Eh, abin da nake nufi shine ina son ka zama sarikina saboda jini na ya haɗu da kai. Amma akwai maganganun da nake so ka sani, kaga halaka ta wato sadakunta da yake tsakanina da kai ba zai taɓa sawa in cutar da kai ba. Amma kan ka auri ƙanwata ina son ka sanar da ni me ka sani game da yarinyar nan, ka gaya mun, kar ka ji tsoro, ba komai.
Kaina ne da yake ciwo. Za mu yi magana daga baya.
To a
Za mu yi magana gaba, wallahi ba na jin daɗi.
To ka ai ka bar abubuwan ka bar na ofis ɗin ka ana
Za mu je ba.
Yawwa, ka san wannan Bashir ko? Wanda yake aiki ɓangaren kwamfuta?
Au, na san shi, na san shi yau.
Kana ganin su da ƙofar Ɗanladi?
Ina ganin su tabbas ina ganin su.
To da Allah wani aiki zan saka. Ka gane? Duk sanda ka gansu, ka ɗan matsa kusa da su, ka ji me suke faɗa. Da Allah in ka ji wani abu suna magana akan Mariya, ka san yadda za a yi, ka jiyo mun maganar sai ka yi mun waya ko ka yi mun text.
A insha Allah, idan ma na ga kamar za su gano zan iya maka test ta waya.
In Allah da ni kuma zan maka ƙoƙarin ka zama sajan. Daga kofur za ka zama sajan.
Godiya ne.
Duk yadda zan yi, zan sa DPO ya san yadda za a yi ya ƙara maka wannan mukamin. Ka yi min wannan aikin. Amma fa a cikin sirri. Kar ka bari su gane ka, su san kuma abin da kake yi.
Ba ai su isa ba insha Allah.
Good, na gode. Ka je.
Godiya nake.
Kana ji ko Bashir? Ina so zan baka shawara ne game da mutuwar Mariya. Ka gaya min gaskiyar lamarin, ya al'amuran abin suke. Ka gane? Ka ga kai kaman ɗan uwa ɗa ne ma, ba ma ɗan uwa ba ma, ɗa na cikinsa. Ka gani? Na wajen oganmu. Komai a cikin gidansa yi kake yi. Saboda tsaba amince maka da yi. Bai kamata a ce an yi wannan abun ba, kai kuma ka ƙi faɗan gaskiyar lamarin abun. Ya kamata ka faɗa mana.
Magana ta gaskiya yallaɓai, kamar yadda ka faɗa haka zancen yake. Kuma da na san wani abu game da wannan al'amari ni mai taimakawa ne. Magana ta gaskiya ban san komai game da mutuwar Mariya ba.
Wato baka sani ba kenan.
Ƙwarai kuwa.
Shikenan. Ba komai, daman ya turo wani barista ne don ya yi bincike akan abu.
Barista ko?
Kwarai kuwa, barista. Saboda ka san ya yi tafiya aikin umara ko?
Eh, na san cewar ya tafi amma ina tunanin da sai ya dawo ne.
A'a, ya ce kafin ya dawo a ci gaba da bincike. Ka gani yau kwanansa 4 da tafiya, kaga kwana 7 zai.
Ƙwarai kuwa, haka ne.
To ka gani shi yasa na kirawo ka nan dan ni ka gaya min gaskiya abun, mu san yadda za mu bullo abu. Amma tun da kace baka sani ba, shikenan Bashir. Ka gani ba wani abu da za mu iya yi, zan iya maka.
Gaskiya ban san komai ba don ni ban ma je gidan ba a wannan lokacin. Ban san abin da ya faru ba gaskiya.
Shikenan tunda baka san komai ba, Allah ya kiyaye. Allah ya tsare.
Na gode, na gode ranka ya daɗe.
Sai an jima.
Na gode. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Barista. Abin da yasa na kirawo ka saboda oga ya yi min waya ya ce in nemo ka game da kes ɗin yarinyar nan ta Samariya. To ya ce in kirawo ka don mu gudanar da bincike akan lamarin abu.
Eh, haka ne, ka san ni ne lauya na gidansa. Kuma duk da haka abu da ya faɗo irin wannan, Yana da kyau a haɗa ƙarfi da ƙarfi. Saboda idan aka ce ku hukuma ku kaɗai za ku yi, to duk inda kuka je za a gane bincike kuka zo yi. Amma kuna yi, mu ma ta gefen mu muna yi, kaga a cikin ikon Allah sai mu samu abin da muke nema.
Eh to, a mutum biyu ne da suke shiga gidan. Akwai Kofur Ɗanladi da kuma Bashir. Dan Bashir ɗin ma shi ne dai suke yawan gaisa, shi yake yawan shiga gidan ma anytime dai haka.
Amma ta gefen ku ya kamata a ce akwai wani bincike da kuka yi ta gefen kamar samarinta zuwa ƙawayenta da waɗanda take mu'amala da su.
Eh to barista, na gudanar da bincike a kansa, amma ba wani wanda ya bani wani cikakken wani amsa a kan tare da su.
Ba damuwa, shi wanda yake neman ta shi ma ya kamata a dai tsawaita bincike ta gefe na ma zan gwada wani gefen mu ga me za mu samu daga wajen shi.
Ok, to ba kuma barista.
Na gode.
Na gode, sai an jima, sai na ji ka.
Yawa. Malam Bashir, ka gane wannan wayar?
A ce ba?
Wannan wayar.
A ni ban gane ta ba.
Ya za a yi ka ce baka gane wayan Mariya ba? Eh, ina son mun yi
Wai Mariya, ko ba ga wayar Mariya ba.
ba ga ta nan ba ko baka san wayar ba.
Ina ɗaya ba wani sosai nake yi.
A misali Allah ka bincika saboda na san kai kwamfuta wizard ne. Ka duba mani receipt call ɗin da miss call ɗin da kuma message saboda akwai mail kuma mun kasa buɗe.
Shi ke nan. Gashi an gama. Amma ni na duba ban ga komai a ciki ba.
Da ba ga komai, babu miss call, babu receiving call, babu message, babu komai.
Mutum ne da na bincika na gani babu kira, babu hotuna, yadda ka san empty kamar kwanan nan ba komai a ciki.
Tun da ba ga komai ba, akwai wani ma'aikacin ofis ɗin shi kuma da ya buɗe duk ya kwashe information ɗin da yake ciki. Amma ganin kai ka fi iya aikin sai na tunanin za ka iya kwashe mana kai ma saboda ya zama guda biyu. Amma tun da babu a wajen ka za mu je mu yi amfani da wani.
Yana bai ba komai ba a cikin wani.
A gaggada ina da ba komai ba kai. Mu a jawo kwamfutar kamar an ga wani abu, bari in je in ji a aiki.
Yana bai ba komai a cikin wani. Yana bai.
A barista, ya aiki?
Wala alhamdulillah.
A wannan kadiri da ce. Wato bayanin da muka tattara ga baki ɗaya mun yi ma ba ma ganin komai a cikinsa. To shi yasa sai na ce to bari in kawo ko da akwai hanyar da za a yi a ɓangaren ka ko za ta yi.
Shi kenan insha Allah akwai yara waɗanda muke da su waɗanda na san suna da ƙoƙari wajen a kan wannan irin abu. Za mu ba su za su bincika mana in dai akwai wani abu a ciki za mu tabbatar. Kuma ka ga dai haƙuri za mu ta yi mu ta bi a hankali har Allah ya tabbatar mana da ainihin gaskiya abin da yake ciki.
Gaskiya ne.
Ya kamata a kawo muku ruwa ko?
A ba komai barista.
Kai!
A ba komai barista, ba komai, za mu iya kowa, ba komai. Ai sauri muke, akwai wani aiki da za mu je.
To na gode, na gode.
Na gode barista eh.
To sai an jima. To sai an jima.
Yawwa, wannan aikin da na saka ya yi kyau, good. Ka gane, ka ƙara dantse akan magana da na gaya.
Insha Allah.
Kuma yi mun bincike a kai, na ji daɗin wannan magana da ka gaya. Ka gane, ka ƙara sa ido a kansu sosai.
Allah ya ƙara girma. Allah ya taimaka.
Yawa dama yallaɓai mun zo wajen ka ne don akan wani kes namu. Mun san in dai muka zo wajen ka insha Allah to abin zai zo ƙarshe. Don ko muna da akwai kes ɗinmu babba, mun yi tunani kaf a ƙasar nan babu wani barista da aka ce ya kamata mu nema sama da kai. Dan an ce duk irin kes ɗin da muka zo wajen ka to magana ta ƙare. Shi yasa na yi ta bibiya har sai da na samu number ka, muka yi contact da kai, na same ka a gida domin mu tattauna. Don kuwa wannan kes ɗin a ce za mu same ka a ofis mu tattauna, ban buƙatar a ce wani abokin aikin ka ya san me ake ciki. Na haka muna so ka bi mana wani kes namu Don muna cikin matsala sosai. Domin kuna da an ce kana yin wani kes. Saboda haka in har za ka wakilta wani yaronka akan wancan kes ɗin da na ji an ce kake yi, mu kuma za mu baka kaso 10 a cikin kes ɗinmu. Don kuwa mu aikinmu mu a wajenmu yana da muhimmanci, ko nawa ne za mu iya ɗauka mu baka.
Wannan gaskiya ne. Wato barista, ni ma ina da wasu yara da aka kawo mana marayu ne. Gadon su ɗin ina ji ya kai miliyan 250. Idan har aikin wannan bawan Allah ya kai inda ake so, to ne maka shi maraba za mu. Kat! Za ka ji daɗi. Wallahi za ka yi mamakin wannan alƙalar tamu insha Allah. An gaya mana aikin naka mai kyau ne dan aikin. Ko ba gaskiya ba?
A ban tare numfashinku. Duk maganganun da kuka yi suna kan hanya. Kuma na san barista duk abin da kuke faɗa yana sa shi a cikin hankalinsa da tunaninsa yana aunawa. Ya san ba mu zo masa da wani abu wanda ya kauce wa layi ko ya kauce wa shari'a ko ike nema ya tokar wani bango wanda bai kamata ba. A barista, wannan abin da suka faɗa haka ike. Yawwa, sannan kuma wannan shari'ar idan ka bi ta ka tsamo ta a cikin wannan halin da ake ciki, yadda idan duniya za ta kalla, za a haska wannan shari'ar a kotu duniya ta gani, to abin kai ma zai kara ma kwarjini a idan duniya. Za ka iya samun kamar irin yadda ake karrama sauran baristoci abokan aikin ku, muna gani kaga an karrama barista, an ɗaga shi a duniya, an ce wannan shine kwal ƙwaya ɗaya barista da i cancanta. To kai ma muna so Allah ya kamaran da za mu zo Alhaji a zo a yi bikin karrama shi a matsayin baristan baristoci, ko ba haka ba?
Gaskiya ne. Insha Allah.
Yawwa barista, a yi mana wannan ƙoƙarin. Yawwa, yawwa.
Ai insha Allah.
Shikenan, babu damuwa. Kun san duk lokacin da kuka tunkari mutum da magana, kawai sai ce muku eh zai yiwu ko ba zai yiwu ba. Zai iya yiwuwa akwai yaudara a ciki. Ko kun ga wannan maganar taku tana buƙatar na zauna na nazari a kai. Shi yasa ni ma da kuka buƙaci ku zo gida na ce eh ku zo gidan, babu matsala. Don haka sai ku ɗan yi haƙuri ku bani lokaci. Zan neme ku, in ya so na neme ku insha Allah sai mu ga me ya kamata mu. Tunda ina da lambar ku ai. Sai in neme ku.
Gaskiya ne.
To shi ke. Barista, amma wannan abu a gaggauta shi mana. An san an ce da zafi zafi ake ɗaukan ƙarfi. Ko ba gaskiya ne sabi
Gaskiya ne, gaskiya ne. Saboda muna buƙatar.
Babu matsala.
Allah ya saka da alheri.
Ya kamata mu je da raka.
Allah ya taimaka.
Thank you barista, thank you barista.
Allah ya taimaka. Ai komai zai daidai.
Insha Allah, ai ni lafiya muku in an zo wajen shi magana ta kare.
Hajiya, ina gajiya gida?
Lafiya ƙalau.
Alhamdulillah, ina can ina wani ɗan aiki sai kwamfuta ke cewa kina nema.
Haka ne.
Sai shi yasa na zo akan lokaci. Ban ma kammala ba saboda na san kina da.
Haka ne. Abin da ya sa na kira ka na gaya maka cewa haka. Kofur Ɗanladi ya gaya min cewa kuna soyayya da Mariya, amma ita ba ta son kakai ne kake son ta. Saboda na san tsakaninku da Kofur Ɗanladi.
A'a, Kofur Ɗanladi? To kamar yadda kika faɗa Hajiya, ni dai a iya tunanina tsakanina da Kofur Ɗanladi zaman amana ne da mutunci. Kuma dan yana ɗan sanda ne ina yaron yallaɓai. Hakan bai hana mu alaƙar mu ta zama ingantacciya da ni da shi ba. Kuma za ki ga duk yawanci inda yallaɓai zai aiki Kofur Ɗanladi tare da ni yake aika. To amma ya zai yi min haka?
Mun yi waya da Alhaji. Ya ce min zai turo Barista Umar. Zai ci gaba da kula da al'amuran kafin ya dawo.
Barista Umar?
Yana da matsala ne?
Ya no. Ai yana da ƙoƙari sosai, kin san yallaɓai duk yakan aika mu wajensa saboda kyasa-kyasa irin nasa na yau da kullum. Ba shi da wata matsala.
To shi kenan.
To barista Umar, assalamu alaikum.
Alaika salam.
Da na je ofis ne wallahi barista na kasa zama. Sai tunane-tunane nake yi akan wannan kes ɗin. Domin ku hankali na kasa kwanciya, ba na iya bacci kwata-kwata. Saboda haka barista shi sa na nemi abokaina suka ce lalle lalle in neme ka. In dai aiki ne irin wannan namu aka same ka magana ta ƙare.
Baka da matsala, kuma ka kwantar da hankalinka kamar yadda na gaya muku ɗazu da kuka zo. Zan yi shawara. Ko yanzu daga ganna hakan nan ma ina so in je ofis ne in ɗan ƙara kikintsa kafin in je, ina da wani abu da zan gabatar. Saboda haka ban ga wani dalili da zai sa ka damu kanka ba. Abu dai so kuke yi a take ɗayan ya ce a take dukiyar marayu ko?
Wannan shi kes ɗinsa shi kuma daban.
Yawwa, eh, kai kuma naka ka ce za ka ban kaso 10 idan muka zalunci wa'yannan.
Ni kes ɗina ni ka gani ba ma gaya ma komai ba ne.
Eh.
Amma da yanzu tun da na dani kaɗai zan gaya ma wani abu.
Ina jin.
Dukiyar da na tara Allah ne kaɗai ya san yawanta.
Ka tara ko wasu suka tara?
Suka tara. Ni kuma ai misali ai yanzu ni ta riga ta zama tawa.
Eh, kake so kai kuma mu cinye.
So dai nake ka taimaka min komai ya zama normal.
Mu taimaki juna tun da yanzu kai za ka sanya za a aika kilemin dukiyarsu.
Insha Allah. Insha Allah.
In ka kilemin dukiyarsu, ni kuma a matsayina na lauya sai in zo in ce eh lallai haka ne naka ne.
Shi ne.
Kaga mun ɗibi nasu kenan, ya so in kuɗin ya zo hannu sai ka bani kaso 10, misali miliyan 100 ce sai ka bani miliyan 10, kai ka riƙe miliyan 90. Ko ba haka ba ne?
Ainihin kaso 15 ne ba zan iya baka. Ba ma 10 ba, ai misali yalla bai, ni ba ma kaso 10 ba.
Ha to ai
In kaso 15 ne, ni a yadda nake a matsan nan zan iya baka.
ban ce na raina kaso 10 ba.
Magana ta wuce. Shi sa nake neman shawara daga gare ka. Ko shin kana ganin ya kamata in bi wajen malamai ko zan samu ɗan kwanciya hankali?
Eh to wannan ma ai shawara ka ce kana nema, kuma ni ita zan baka. Ba wajen malami ya kamata ka je ba, saboda ka san shi malami na ƙwarai ba yadda za a iya saka hannu akan a zalunci wani.
Gaskiya ne yalla.
Amma wajen boka ya kamata ka je ko bokaye. Kana da gidaje aƙalla kana ga za su kai guda nawa wanda ka tabbatar naka ne?
Gidana akalla za su kai ƙwaya uku.
A ciki akwai kuma wanda kai kake ciki?
Akwai wanda nake ciki.
Yawwa, abin da za a yi yanzu, shi wanda kake ciki da sauran guda biyun sai ka sa su a kasuwa, sai ka koma gidan haya. Idan ka koma gidan haya sai ka ɗauki miliyan, muƙaddara za su yi miliyan 5 5 ko akwai wanda zai wuce haka?
Akwai wanda zai kai 10 ma.
Akwai ɗayan kuma zai kai na?
Zai kai miliyan 3 shi kuma.
Ɗayan fa?
Ɗayan zai kai 7 ko 6. Sai dai da dillalai suka.
To kaga a ce dai 7 ga 10 ga 3 ba miliyan 20 ba kenan?
Gaskiya ne. Insha Allah za
Yawwa, in ka haɗa miliyan 20 ɗin nan, in ka je wajen wani bokan ka bashi miliyan 10, a oke miliyan 2, wani ka bashi 3, wani ka bashi miliyan 5, kar ka raba ma bokayen. Ni kuma ba na buƙatar ko sisi a wajenka. Sai su tasar dabarin su yanka duk abin da duk aladu su yanka aladu su yanka su kai in ma duk abin da za su yi su. Wato idan ka ci wannan kuɗin miliyan kamar 100 ko 200 ko 300 a ciki fa, in ka cire wannan miliyan 20 ɗin ka mai da gidajenka, ka zo ka bani 10% ɗin miliyan 100 ce, kana da miliyan 70. Ballantana ma wani bokan ma na san bai fi a ce kawai aladu za a yanka kamar guda 100 ba. Ni kuma ko kuɗin mai ba za ka ban ba. Kaga yar motar nan ta ishe ni in sa mai in zo in maka kes, in ka ci sai ka bani. Shi ne irin wannan yanzu mutum na haɗuwa da irin ku sai ya ji daɗi. Wuf sai ka ga mutum bai fi sati ɗaya ba ka rasa yaushe ya gama law school, sai ya gan shi da ƴar ƙaramar motarsa ya dawo yana hawa ƙatotuwa. To ya haɗu da irin ku ne.
Gaskiya ne. Gaskiya ne Allah.
Amma in ba haka ba a ce matashi kaman ka kana da gidaje kawai sun kai miliyan 20, to har kuɗinka da yake account, in zan baka shawara, ka san su bokaye da suke, ka fito da su kaf ka ƙarar. In ka ƙarar wancan mai yawan in ya zo kowanne, yanzu ka sayar da gidan miliyan 10 sai ka sai na 20, in ka sayar da gidan miliyan 7 sai ka sai na 14, in ka sayar da gidan miliyan 3 sai ka sai na miliyan 6, ba shi kenan ba.
Gaskiya ne. To ai baka san wani hanzari ba gudu ba. Ainihin kuɗi na na akawun wajen kes akan 'yan sanda su ɗan toshe baki, ai na kusa rabar da su.
Abu shi kenan, babu matsala, sai an jima. Sai ka je ba sai an jima.
Sai an jima yana.
Wato hajiya, abin da ya sa na ce zan zo kika ce mu a'a, ke za ki zo, dama ina so in tabbatar miki da cewa duk wani bincike mun riga mun gama shi, kuma muna zargin waɗansu da aikata wannan abin, saboda kin san duk lokacin da aka ce mutum ya yi abu ko da ya aikata, idan ba wai alƙali ba ne ya tabbatar da haka, to sunan shi wanda ake zargi. Saboda haka gobe in Allah ya nake tunanin tunda Alhaji zai dawo, mu samu mu filing case ɗin, mu haɗa hannu da jami'an 'yan sanda sai mu kai case ɗin kotu. Idan muka ga kotu za mu yi ƙoƙari mu defending ɗin abin da muka kawo. In Allah ya ba mu nasara shi kenan, sai a yanke ma mutum hukunci daidai da abin da ya aikata in har shi ne.
Na gode Allah saka da alheri wannan gudunmawa da ka bayar. Na gode fa.
Ana aikinmu ne yin haɗin kai, ba sai kin yi godiya ba. To na gode ni ma.
To na gode.
Yawwa, sai na zo gida.
To shi ke.
Yawwa, sai an jima.
Barista, binciken da muka gudanar da binciken ka dama.
Okay. To abubuwa sun yi kyau. Ni ma kaga na samu Bashir na zauna da shi, sai na kai mai wannan wayar. Sama da na nuna masa wayar sai na dan na yi buɗe password ɗin amma na kasa. Sai na kai masa akan ya taimaka ya buɗe, sai yake nuna min ya buɗe bai ga komai ba. Ganin haka sai ban yarda da shi ba, sai na ce to ai ni akwai wani a ofis ɗinmu wanda ya kwashe komai, sai na ga hankalin shi ya tashi. Wanda yake nuna akwai alamar tambaya a kansa. To amma babu komai, shi ma za mu sanya za a yi. Kuma na samu wasu ɗan Amerika din na zazzauna da su, za su samu information da yawa. Saboda haka in muka yi zama na gaba ko kuma na zo na same ka, sai mu zauna sai mu ga ina za mu dosa. Ka san da ƙasar nan take, da a ce ka yi sanadiyar mutum kama mutum ɗaya mai gaskiya, wanda a ce da hannunka wajen kama marasa gaskiya komi yawan su zai fi lada. Allah ya ba mu sa'a.
To shi kenan barista, zan wuce ofis.
To na gode.
Na gode, sai an jima. To dama haka yake.
Wannan shi ne dalilin da sa shi DPO baya son mu haɗu kenan.
Eh, gaskiya ne.
Ya shige ciki.
Eh, saboda ina jin kunya ka matuƙa da gaske.
Wani abu. Wannan haka yake.
Baya son ku zauna ya kalli ƙwayan idonka saboda akwai alkunya tsakaninka da shi.
Wannan haka yake. Ba haka ne.
A malam, ka yi haƙuri.
Ba wani abu.
Kada ka ɗauka ko muna zargin yaron ka ne.
Ba wani abu.
A bincike ne ya kawo haka. A tambayar da zan maka, wai ya halayen yaron ka yake ne?
Na'am. Eh to, wannan yaro nawa dai bisa gaskiya ba shi da wani ɗabi'a mara kyau.
Na'am.
Kuma ko da ina da ita zan iya gaya muku. Kai ko da abin a kaina yake zan gaya muku gaskiya. Babu wani abu. Tunda shari'a ce ta zo da wannan. Ko ba haka ba?
Haka ne.
Ballantana wannan yaro nawa ne, ɗana ne, ba shi da wani laifi babu. Amma sai dai zan bar ku da shi ko da kun gama binciken ku abin da shari'a ta kama za ku gani.
To, gaskiya ne.
Ba haka ba.
Haka ne, ba wai muna zargin sa ba ne.
Wannan ba wani abu.
Eh, kai haƙuri a malam.
Ba komai wallahi.
Bincike ne ya kawo haka. Ka san aiki irin namu.
Wannan haka yake.
Eh, shi yasa daman shi ogan yake dan jin nauyin ku.
Eh, ai akwai nauyi tsakaninmu da shi.
Eh, to ba komai.
To, to shi kenan.
Abin da muka yi zan gaya masa, duk zan gaya masa yadda muka yi.
To ba komai, na gode.
Hajiya, ya an yi lafiya?
Lafiya ƙalau.
Ya ƙarin haƙuri.
Alhamdulillah.
To Allah ya ji ƙanta, Allah ya yi mata rahama. To dama mai gida ne ya turo ni akan maganar, kin san akan maganar neman wayan nan. To kin san cewar shi ya kamata ya zo wannan binciken. To wani uzuri ne ya zo babba wanda ya fi wannan ɗin. Kin ga dole ya yi haƙuri ya je wancan ɗin. To shi ne ya turo ni. Ya ce in zo idan an samu wani bayani wanda za mu je mu ci gaba da bincike a kan shi sai a ba mu.
Haka ne. Shi yasa ai na kira shi mai gidan naku saboda ka san Alhaji yana umara. Shi yasa na kira shi. To kuma an samu wani bayanai ne dangane da binciken da aka yi a cikin wayan nata?
Eh to gaskiya ni dai ba ni da ƙwaƙƙwaran masaniya a kai. Amma insha Allahu akwai mafita wadda muke tunanin insha Allahu za a samu nasara akan abu.
To, Allah ya sa mu dace.
Amin amin. Allah ya ji ƙanta.
Na gode fa da ƙoƙarin da kuke yi.
To ni zan koma, Allah ya ji ƙanta.
Gashi na zai fito.
Ok, to ba matsala. Allah bai baka rai.
Assalamu alaikum. Lafiya lafiya. Ya gida? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Zauna mana. An zo lafiya?
Alhamdulillah.
Masha Allah. Alhamdulillah.
Kamar yadda muke magana da kai a waya, yanzu zan baka check, ka je ka cire kuma nawa kake so, za mu shi wannan kuɗi ai na al'umma ne.
Haka ne. To, masha Allah. Ba dai buƙata kuke nema ba? Zan ba ku ita, zan kuma ba ku haɗin kai akan dukkan muradan ku.
Kuma ne za a mana abin da muke so, ko nawa ne za mu taimaka mu ta bayarwa, mu ta bayarwa.
Gaskiya ne.
To ba damuwa, ba komai.
Kuma wallahi yallaɓai, mu a shirye muke da duk wanda yi mana kankara, to tabbas za mu yi na itace. Ƙwarai abokina.
Gaskiya ne, gaskiya ne. To madalla, na gode.
Yawa, yawa, za mu wuce ba, ba matsala.
Madalla. Kuma zan ba ku haɗin kai to. Allah kiyaye. Na gode. Madalla. Su waɗannan mutane sun ɗauke ni ni da ƙiƙi ne ban da tunani, bayan na rantse a lokacin da na shiga wannan aiki, na rantse zan kare haƙƙin ƙasata, zan kare kuma haƙƙin al'umma, zan kare kuma mutuncin mutane da kuma kare rayukansu, kuma sannan su ce da ni wai ga can ga can, in je duk abin da nake buƙata zan ɗauke shi. To da na yi musu ne don danƙe su hannu, in kama su hannu, kuma na kama su hannu. Saboda haka kawai ba wani abu.
Hajiya, ta wannan hanyoyin ne za mu gano mai sa hannu a kashe Mariya. Kawai mu so muke ki taya mu da addu'a, insha Allahu za mu gano duk wani azzalumi wanda ya kashe Mariya, kin ji?
To, ban da abinki, ta yaya za a yi a gano? Saboda ba a san wanda ya kisan nan ba, ba a san wanda ya aikata wannan laifin ba. Ni kawai dawowa ne na gaggawanta a tsakar ɗaki. Shi ne abin da ke tayar min da hankali.
Ki daina kuka. Insha Allahu za mu gano, kin ji? Dan Allah ki daina kuka. Kin ji?
To, Allah ya shige mana gaba.
Ni dai yanzu abin da nake so da ke, ki ci gaba da addu'a. Mu kuma za mu iya bakin ƙoƙarinmu. Insha Allahu za mu gano, kin ji?
Na'am yallaɓai.
Ɗan tambayoyi ne zan maka, kuma na yi kiranka ne akan ma wannan tambayoyi. Ka san Hausa sun ce idan raƙumin ka ya ɓata ko a kuran tandu ne ka iya neman sa. Saboda duk aiki ne taso wanda ya kasance cewar duk jami'anmu mun yi maganganu da su, kuma shi kansa Ɗanladi mun yi kiransa, mun bincike shi, mun samu haɗin kai. Saboda haka ina fatan kar ka firgita, kar kuma ka ji wani tsoro, ka sa wani shakku a zuciyarka. Kuma ka san idan dakata, ina so ka ba ni haɗin kai, ka fuskance ni.
Ka kuma fuskanci abin da zan ɗan tattambaye ka.
Kana ina da safe?
Ni? Ai lokacin oga ne a kin.
To ai ba kai ka je aikin ba. Ɗanladi ne ya je.
Eh, a wannan daren na je na biya ta wani waje ne. Shi ne dai ban je ba sai Ɗanladin ya je.
Abokinka. Ya sunansa?
Eh?
Ya sunan abokin nan?
Sunansa Abubakar.
Abubakar. Wace unguwa yake?
Eh, dan dai nan dai a nan dai yake, a nan yake.
Dakata, kar ka ruɗa shi, kar ka gigita shi. Wannan yaro kamar ɗana ne, ka bi shi a sannu ka yi masa tambayoyi don ka ga don ya fuskanci abin da ake nufi. Shikenan Bashir, ka iya tashi ka iya tafiya.
Wato yallaɓai, ka yi haƙuri da abin da zan faɗa. Amma magana ta gaskiya akwai abin da na kasance ina ɓoye maka.
A'a, ina jin ka, menene?
Yallaɓai, tsakanina da marigayiya Mariya soyayya muke yi. Kaga ke ta kenan baya ta yadda za a yi. Sai soyayya hallaka masoyinsa.
Bashir, ka iya tafiya.
To na gode yallaɓai.
Yawwa. Inspector, aikin da na saka na tattara bayanan nan ka kammala shi? Rama, ke ma kin kammala naki bayanan da nace ki tattara? To ina da muku yabo da jinjina. Ya yi kyau kuma na yaba muku akan aikin nan naku. Insha Allah muna sa ran Ubangiji Allah zai ba mu nasara akan wannan jajircewar da muka yi. Gobe kuma in Allah ya yarda komai ina mai shaida muku cewa zai kammala. Bi iznillah.
Can. Morning.
Morning.
Monsa.
Morning. Rahama gare ki.
Yallaɓai, duk wani shige da fice na Mariya na tsawon kwana 3 kafin ta rasu, mun gano ba tare da kowa ta yi ba face Bashir.
Ƙwarai kuwa.
Hakan ne ya sa Bashir ya tsorata. Shi ya sa yake goge mana duk waɗansu hujjoji da muka tanada. Amma a zahiri wanda yake da hannu dumu-dumu a cikin wannan kisan shine Bashir. Saboda haka Bashir ne ya kashe Mariya.
Ƙwarai kuwa, ni ne nan shaida. Ni ne nan shaida.
Sadi Ɗanladi.
Yes, auntie. Yes, auntie.
Haka kake so in faɗa ko?
Haka ne ma ne gaskiya, haka ne gaskiya.
To ni ba za a haɗa kai da ni a ci amanar musulunci ba. Akan gaskiya nake aiki na. Yallaɓai. Sajin Ɗanladi shine ya kashe ma ƴar Mariya.
Kar ki gani da bulle, mahauci ne ni, ba mai yanka ba mai ko tinkiya ban taɓa yanka ba.
Ƙwarai kuwa. A lokacin da ka ba mu umarnin cewa mu kai ta asibiti lokacin da ta mutu, ka ce ba za ka yi jana'izar ta ba.
Magauta.
To a lokacin da muka kai ta asibitin sai aka shigar da ita mutuwari. To shine sai likitan sai ya fuskanci cewa bata mutu ba.
To sai mata magunguna dai, treatment ɗinta, Allah Ubangiji ya bata lafiya.
Eh wallahi.
To shi yasa muka ce ba za mu bayyana ga abin da yake akwai ba sai mun gama tattara bayanan mu ga baki ɗaya, sannan za mu zo mu yi bayanin wannan da yake akwai.
Alhamdulillah. Ya sai kai bayanin gaskiya ta.
Mariya yanzu tana nan gurin ranka. Mariya, shigo mana.
Lalle ki Mariya. Ina yi Mariya. An yi da daɗi.
Abba.
Wayo
Kaga ita Allah ke
Kuma ina